Abdin baya so ya yi amfani da wannan hanya ya zaɓi ruhi. Babban abin da ya fi jan hankalinsa shi ne wannan yanayi da yake ji na musamman daga waɗannan ruhi guda biyu. Da ruhin Taren da na Juwaira suna da kamanceceniya. Kamanceceniyarsu kuwa shi ne suna amfani da wancan hatimin na gidan Nuhu a daidai lokacin da suka mutu. Shin hatimin ne ya sa Abdin yake jin wannan yanayi daga jikinsu wanda yake nuna masa cewa suna da bambanci? Ko kuma wannan ruhin guda biyu shuɗin irid ɗin ne da ya ba wa Ayek da Taren? Su biyun suna amfani da shuɗin irid. Saboda haka dai dan Abdin ya ji wani yanayi daga jikinsu ba abin mamaki ba ne. To amma kuma Abdin ya fi kowa sanin cewa shuɗin irid baya aiki a kan ruhi ko kaɗan, aikinsa a kan lokaci yake yi. Saboda haka Abdin yana jin kokwanto a cikin ransa, anya kuwa shuɗin irid ɗin ne? To amma a irin wannan yanayi da ya tsinci kansa, za ka iya cewa komai zai yi sai dai fa ya yi shi don hasashe, domin dai ba shi da tabbaci. Wani abu da ya ja hankalinsa shi ne ko kaɗan baya jin baƙin irid ɗin saɓanin yadda ya yi tunani. Tabbas za ka iya cewa Abdin ya yi tunanin cewa ruhin Juwaira shi ne zai fi kowanne bambanta,